Masani. A gaskiya yau na zo da waɗansu labarai ne masu matuƙar taɓa jiki guda biyu. A maganar gaskiya, wannan labaran sun yi matuƙar sosa min zuciya sanda na same su. Kuma na ga cewa ba zan iya riƙe labaran ba ba tare da na ainihin tsakura ma 'yan kallo, domin wannan labarin ɗaya ne daga cikin manya-manyan matsaloli da suke faruwa a al'ummar Hausawan mu a yau. Saboda haka in dai ba a yi maganin su ba, to babu ranar da nake tunanin matsalar Hausawa na zamantakewa za ta zo ƙarshe. Tunda wata matsalar takan fara ne daga ƙalilan sai ta zama babba. Saboda haka ga yadda labarin yake. Labari na farko, wata baiwar Allah ce da na sani. Mahaifinta sananne ne. Mahaifinta ya kasance jami'in gwamnati wanda ya yi aiki, ya yi sadaukarwa sosai a gwamnatance, sannan ya taimaki mutane wanda suke cikin familinsa da kuma wanda suke ba familinsa ba, maƙwabta da sauran 'yan uwa. Ya taimaki mutane sosai, ya biya ma wasu karatu, ya yi abubuwa da yawa. Dukkan ragaman nauyin ahalinsa, wato familinsa, kusan yana hannunsa ne, kasancewan shi ne nan mai ƙarfi a cikin familin. To ana nan ana nan sai Allah ya ma wannan bawan Allah rasuwa. Kun san ita mutuwa ba ta da notice. Rasuwan bawan Allah nan ke da wuya, to a gidan gado suke zaune. A gidan gado suke zaune. To kasancewan shi wannan mutumi ba irin mutanen da suka damu da sai sun tara abin duniya ba ne. Shi komai nashi na mutane ne. Suna nan zaune a wannan gidan gado, bayan ɗaukan kamar shekara ɗaya sai fa waɗannan 'yan uwan nasu suka gaji da su. Ma'ana ƙanninsa da ke cikin gidan, ƙanninsa ne, ƙannin wannan bawan Allah da ya rasu. Amma suka iya fitowa suka ce to su fa, shi kuma Allah mai arzikin mata ne, ƴaƴansa duka mata ne ba namiji. Shikenan sai suka fito suka ce gaskiya su sun gaji da zaman waɗannan matan a cikin gida. Saboda haka sun ba su zaɓi guda biyu: in ma su bar gidan su je su kama haya, in ma kuma su sayar da duk za su. Su dai suna buƙatar raguwan ɗakuna guda biyu da suka rage, su ma za su yi uzuri da su, tunda ba shi kaɗai ba ne da ya mutu yake da gadon gida. To yin hakan ke da wuya, ita uwan Allah ya taimaka, tunda dai da sauran ƙarfinta, ta samu wani wanda suka yi aure. Wannan bawan Allah kuma ya ce shi ba zai iya ɗaukan nauyin ɗawainiyar ‘'ya'yanta ba, da haka ita kaɗai yake da buƙata a gidansa. To kasancewar shi aure fa wani abu ne. To haka nan bawan Allah nan da wacce tudu da gangare, babbar yayarsu kuma su matan da su kusan huɗu ne. Babbar yayarsu tana aiki, saura su raguwa. To ana nan suka haɗa kuɗi dai suka kama gidan haya. Wato gida ne wanda yake da wasu mutane, amma kuma su ma suka kama sashin su na haya. To zaman mata su su kaɗai, shikenan rayuwa ta kai rayuwa, har ya kasance dama sun bar wancan gidan ne saboda tsananin rayuwar da suke ciki. Kuma ɗakin da aka amince su yi amfani da shi ma ɗaki biyu ne, aka dawo aka karɓe aka bar su ɗaki ɗaya. To ɗaki ɗayan ma aka ga yanayin da ake ciki. Duk da kasancewar ɗaki ɗayan za a iya bar sa a matsayin okay, to wannan gurin nashi ne, nan mai uban ne, su su zauna ciki. Amma haka aka matsa musu pressure. To suna nan sai Allah ya kawo ɗaya daga cikinsu, gaskiya a matuƙar zan ce haziƙa ce, tana da ƙoƙarin nema kuma tana da kamun kai, dukan suna da kamun kai. Amma ita tunda ita ce raguwar babban, ita ke ɗaukan nauyin ɗawainiyar sauran, abincin da za su ci, kayan da za su sa, makaranta da sauran abubuwa. Haka suke rayuwarsu, abin tausayi. Wata rana sai Allah ya kawo wani bawansa ya nuna yana son babbar. To kasancewar ga yanayin da ake ciki, dama mahaifinsu ne mai kula da su, bayan rasuwarsa kuma ƙannin duka sun dare sun rabu da shi, ba sa ta kan iyalinsa. Shikenan ba a wani ɗauki dogon lokaci ba, raguwan abin da ya sauka aka tattauna, aka ba shi aurenta ba tare da wani dogon bincike ba. Aka yi aurenta, suna zaune zan iya cewa wata 6 da yin auren ko wani abu, sai mahaifiyarsa ta nuna cewa ita ba ta son wannan baiwan Allah, kuma lallai lallai kada ya sake haihu tare da ita, dan ba ta son ta. Me dalilin da yasa ba ta son ta? Babu, kawai ba ta yi mata ba, ƙirar ta ba ta yi mata ba ita kawai, saboda dama ita kuma ita ke ɗaukar nauyin ɗan, saboda haka to ba ta yi mata ba. Tun dai yaron nan yana zama da haƙuri da haƙuri, har ya kasance ita mahaifiyar tasa ta fi ƙarfinsa, shi ma ya koma ya juya ma wannan baiwan Allah baya. To kun san wani abu? Shi wannan bawan Allah mijin da ya aure ta, ashe ƙasur gumin ɗan caca ne, ba shi da wani sana'an yi, ba shi da wani sana'an yi sai caca. Ya kasance ci da shan ta ma a gidan baya samuwa. Ta rame, ta shiga uku, ta shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Ƙarshe ciki ga ciki ya kama ta.
Ga babu abinci, sannan kuma ga babu wanda ta iya kai ma complain. Dama can mahaifiyar
Alwala, ku yi sallah. Awuz jumla, ku yi halin dan audalla. Kar ku yi illa, kar ku biye.